Matata ta shigo ɗaki a sukwane tana cewa, "Wai ne ka tashi mana." Sai na tashi, na ce, "Me kike so? Gashi na farka." Sai naga tana daɗa girgiza ni, tana ce, "Wai ne ka tashi mana." Na ce, "Na tashi, me kike so, baiwar Allah?" Na ga alama wai ba ta jina, tana daɗa girgiza ni, "Wai ne tashi mana, me ya same ka?" Na ce, "Me kike so ne? Gashi ina miki magana, wai ba kya jina ne?" Na ga alamu ko wannan baiwar Allah wai ba ta jina. Can sai na ga ta sa kuka tana cewa, "Mijina ya rasu, na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Can sai ta fita a sukwane, ina, "Ina zaki? Gashi ina magana." Yace ta fita, ne ƙoƙari hambita, sai na ga wai ba zan iya motsi ba. La haula wala quwwata illa billah. Ta fita a sukwane tana kuka tana cewa mijina ya rasu. Yace an juma sai na ga ta shigo da wato wani likita da wasu ƴan uwana. Da likita ya zo da waɗannan ƴan uwan nawa, sai na ce, "A'a, me kuke so? Ni fa lafiya na kalau, me kuke so?" Yace sai na ga likita ya sa abubuwan gwaji a jikina yana gwada ni. Na ce, "Likita, me kake gwadawa? Ni fa lafiya na kalau." Sai ina kiran sunan ƴan uwan na wanda suka zo da likita, ina ce, "Wai ne, wai baka ji na ne? Kai ma baka ji na? Wai ne, wai ne, gani fa ina magana, lafiya na kalau." Bayan dai likita ya gama gwaje-gwaje, sai na ji likita ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya fara su, ya mutu." Na ce, "Likita, ni fa ban mutu ba, gashi ina magana." Yace kawai sai na ga ƴan uwana sun sa kuka, "Likita ya mutu." Likita ya ce ya mutu. Ƴan uwana na kuka, ina, "Ku daina kuka, ni fa ban mutu ba, gashi ina jin ku. Wai ne baka ji na? Wai ne kai ma baka ji na?" Yace na ga alamu gaba ɗaya ba su ji na. Yace can sai na ji ɗaya daga cikin ƴan uwan nawa yana cewa, "Asri'u bil janaza, ku yi gaggawa wajen jana'izarsa, kada a yi masa jinkiri." Nace, "Jana'izan wa za a yi? Gani fa da raina, ban mutu ba." Yace amma ba su ji na. Yace kawai sai suka ɗauki wani mayafi suka rufe ni, suka ƙyale ni ni kaɗai a ɗaki, suka tafi. Yace bayan wato ɗan wani lokaci sai na ga sun shigo ɗakin da nake, sun zo sun wato tuttuɓe ni, sun ɗaga ni. Nace, "Ina za ku kai ni ne? Gashi fa ina jin ku, ni fa ban mutu ba, kar ku kai ni ko ina." Yace alama sai na ga wai ba su ji na. Suka tuttuɓe ni, sai suka kai ni wani ƙaramin ɗaki haka da ke cikin gidana. Yace sai suka kwantar da ni akan wato wani taburma ko kuma wani shimfiɗa haka a ƙasa. Nace, "Ya za ku kawo ni nan ne? Me kuke so ne wai?" Yace can sai na ga sun fara cire min tufafi. Wani ya cire agogona, wani ya cire rigana, wani ya cire min wando. Nace, "Ban mutu ba, ya za ku min tsirara? Wai ne don Allah ka tuɓe min wando." Yace baya ji yana tuɓe min wando. Wai ne don Allah kada ka tuɓe min riga. Baya ji, sai na ga yana tuɓe min riga. Suka yi min zigidir. Yace can sai na ga an kawo ruwa. Nace, "Wannan ruwan me za ku yi da shi?" Can sai na ga ana kawo abubuwan wankar gawa. Yace kawai sai na ga suna zuba min ruwan nan a jiki, suna kuka wai ana min wankar gawa. Ina, "Don Allah ka ku min wankar gawa, ni fa da raina, ban mutu ba." Yace amma ba su ji, suka min wankan gawa tas suka wanke ni. Yace can sai na ga an kawo wato likafani, an kawo likafani. Na ce, "A'a, ni za ku sawa likafani? Ni da ban mutu ba, ya za a sa min likafani?" Yace ba su ji, kawai sai na ga sun sa likafani, suka zo ta fiska, ina, "Kar ku rufe min fiska." Yace sai na ga sun rufe min fiska kirif. Yace to daga nan sai na daina ganin kowa, sai zama sautin su kaɗai nake ji, amma ba na ganin kowa, an rufe fiska na da likafani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace bayan an sa min likafani gabaki ɗaya, sai kawai na ga wato an tuntuɓe ni, an sa ni a cikin makara, an sa ni a makara, kawai an kai ni wajen sallar gawa, an ji za min sallar jana'iza. Yace can sai na ji wato muryan limamin unguwarmu yana faɗakar da mutane dangane da mai sallar jana'iza, yana cewa, "Jama'a, kada ku manta fa, sallar jana'iza kabbarori ne guda huɗu. Kabbara na farko za karanta Fatiha ne, kabbara na biyu kuma wato za yi wa Annabi salati ne, kabbara na uku kuma za yi wa mamaci ne addu'a, kabbara na uku kuma yi wa kawo na huɗu, kabbara na huɗu kuma ku yi wa wato kawukanku addu'a da wato sauran musulmai gabaki ɗaya. Yace na ce a'a. Yace can sai na ji sun yi kabbara, Allahu akbar, an fara min sallar jana'iza. Yace suka yi kabbarorin nan guda huɗu, aka gama sallar jana'iza. Tun dai ina jin wasu ƴan uwana suna kuka, kawai sai aka ɗauke ni a wato daga cikin makaran nan aka sa ni a mota. Ina cewa, "Kar ku sa ni a motar nan na mamata." Yace ba su ji, kawai na ga an sa ni a mota, ana tafiya, kawai aka tafi magabarta, kawai aka sauko ni daga mota, za a sa ni a rami. Ina, "Don Allah ka kusa ni a wannan ramin, ban mutu ba fa, da raina." Yace amma ba su jin sa, Suka ɗauke sa suka sa sa a rami. Ya ce kawai sai na ji suna zuba ƙasa, aka zuba ƙasa aka rufe ni kirif a cikin rami. Ya ce kawai sai na ga duhun da ban taɓa ganin irinsa ba a rayuwana, bayan ga sun rufe fuska na da likafani, sannan kuma an zuba min ƙasa. Ya ce na shiga damuwa da kewa wanda ban taɓa jin irinsa ba a rayuwana. Ya ce kawai sai na fara wato kuka, na fara kuka a cikin rami. Ya ce kawai sai na ji takun takun takalmarsu, gashi suna tafiya za su ƙyale, ina jin takalmi suna motsi za su tafi. Yace a nan sai na tuno da hadisin manzon Allah da yake cewa idan aka sa mamaci a cikin kabari, innahu la yasma'u hafqani alihim, yana jin wato takon takalman ƴan uwansa suna tafiya za su ƙyale su shi kadai a rami. Yace sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace bayan na gama jin wato takon takalman su gaba ɗaya na daina ji yanzu, ya ce kawai sai na ji ana tsago ƙasa. Yace sai ga wasu halittu manya guda biyu sun zo cikin kabarin nawa, aswadani azraqani, wato halittu ne wanda ga su baƙaƙe sannan kuma launi suna haɗe da blue, haka suka shigo cikin kabari. Yace tun da nake ban taɓa kallon wato manya-manyan halittu irin su ba. Sai suka ce da ni, man rabbuk, waye Ubangijinka? Yace sai na ce, Ubangiji na, Rabbi, Rabbi. Yace na san fa amsa mana kasa ba su amsa, ina Rabbi, Rabbi, Ubangiji na. Yace sai suka sake min tambaya na suka ce, man nabiyuk, waye annabinka? Yace sai na dinga cewa nabiyi, nabiyi, annabi na, annabi na. Yace na kasa ba su amsa alhali na sani. Sai suka ce da ni, ma dinuk, menene addininka? Yace sai na dinga cewa addini na, addini na, na kasa ba su wato amsa. Yace sai suka ce, la daraita wala talait, baka sani ba sannan kuma baka karanta ba. Yace kawai sai suka ɗauki guduman da ke hannu su ɗin nan suka buga mini. Yace suna buga mini sai na yanka ihu, ina yanka ihu. Yace sai matata ta tashi da ƴaƴana suka tashi a sukwane, suka ce me same ka? Yace sai na gano cewa fa a mafarki nake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace lokacin sallar asubahi yayi, lokacin da na farka sai na samu lokacin sallar asuba yayi. Yace na tashi na tafi masallaci. Yace daga ranar na tuba na koma zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, na gyara ayyukana. Yan uwa, wannan bawan Allah shi abin da ya kalla mafarki ne. To wallahi wannan abin da ya kalla a mafarki, da ni da kai da mu da su, kowanne daga cikinmu wallahi sai irin wannan ranar ya zo masa, amma ba a mafarki ba, a haƙiƙa. Wallahi za mu kalli wannan ranar a haƙiƙa. Da haka yan uwa, wani tanadi muka yi wa wannan ranar? Wannan ranar na zuwa ko yau ko gobe, ba a mafarki ba, bisa haƙiƙa za mu kalle sa. Yan uwa, wani tanadi muka yi wa wannan ranar? Manzon Allah na cewa limithli hadha fa'iddu ya ikhwani. Manzon Allah ce saboda wannan ranar, to wallahi ku shiri, ku gyara ayyukanku, domin kowa zai mutu zai shiga kabari. Da haka in mu tuba mu koma zuwa ga Allah, mu gyara ayyukanmu saboda wannan ranar.